أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. In ban da sarautar Ubangiji, ita kuma da abin ba ta da farko, shi yasa ba ta da ƙarshe. Wannan karatu kamar shekaran jiya ne muka fara, amma ga shi yau cikin yarda Allah 27 ga Ramadan shekara ta 1447, haka ne, da 46, ita ma kaman gobe tana nan tafi insha Allah. Gashi mun zo rufe wannan tafsir. Alhamdulillah, mun yi karatu mai yawa mai albarka. Mun karanci hizo na ƙarshe na Alƙur'ani daga Suratul A'la, sura ta 86. Muka kammala zango na farko, shine tarihin bil'adama, kisar Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Iblis, da fitowarsa aljanna bisa ƙaddarawar Allah domin ya jarabce mu a duniya. Masu komawa aljanna nan su komawa, inda ba su da rabo su shiga wuta. Allah ka kare mu. Mun shiga dogon zango game da Banu Isra'il, wanda su ne al'umma ta biyu bayan khalifanci Annabi Adam. Duk da yake bayan su za mu ga Annabi Ibrahim, wanda shine kaka a gare su. Domin fara wannan je lokaci mana, yau za mu karanta abin da ya sawwaka sai mu rufe a nan. Tambayoyin da kuka aiko da wanda za ku ci gaba da aikowa gobe, sai mu zauna a kansu mu yi jalsa maftuha, mu gabatar da ila nasihohi da shawarwari, ya zama open discussion. Kuna iya yin tambayoyi kai tsaye, kuna iya taliki ko sharhi kan abubuwa kamar yadda dai muka saba yi a wasu shekaru baya, in Allah ya nufa. A karamakallah, za mu tashi daga ayata 45. Idan karatu mun ci sa'a sakila za mu kai ayata 61, don wuri ne mai kyau inda ya kamata mu kwana a nan idan Allah ya taimake mu mun kai wurin. Wasta'inu bis sabri was sala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Na'am.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Allah ta'ala ya ci gaba da magana da Banu Isra'il, yana magana da su, yana mai shiryar da su ga abin da daidai bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana. A can baya ya tuna masu ni'imomin da ya a kansu, ya tada musu annabawa, ya fitar da manzanni a cikinsu, ya sanya su sarakai, ya ba su arziki da wadata, kuma ya ce wannan ya wajabta musu su ji tsoron Allah. Sannan ya musu kashedi da faɗin abin da ba su aikatawa. A ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Wa sannan sai ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako ga cin nasarar al'amuranku da haƙuri da kuma sallah. Waɗannan abubuwa biyu, duk abin da ya taso maka na duniya ya dame ka, kana maganin shi da su. Na farko, ka yi haƙuri, ka kame kanka daga ɗaukan matakin da bai dace.
Sannan na biyu ka yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza hazabahu amrun fazi'a ila salah. Idan al'amari ya dami manzon Allah sai wuf ya tada sallah. Don haka ko matarka ta ɓata maka rai, yi maza ta tafi ban ɗaki kai alwala kawai ta zo ta ga ka kabbarta sallah. To wata tsinanniyar fa zuwa za ta yi ta tsare shi, wai sai ya gama a ci gaba da faɗan. Shi kuma ko da zai gama faɗa, ko da zai gama sallar, in dai ya natsuwa sallar nan, to abin nan da ke cikin sa na shaidan ya tafi. Don haka ce mata zai yi sama la iblis. To Allah ki haƙuri ki bari mu zauna lafiya. To ita ma a lurar da ita ta yi alwala ta yi sallah. Ke in baki sallah ba don Allah ɗauki ta yi ki sallah. To ai ni daman ban cikin tsarki, to zauna mu yi karatun Qur'ani. Ko baki ni bari in karanta ki saurara. A dai ambaci Allah ko ba haka ba, magani ne babba. Wasta'inu, ku nemi taimako wajen biyan bukatunku bis sabri was sala. Duk buƙatar da ka tasamma in ka sa haƙuri ka haɗa da yin sallah, sai majalisi kana don Allah ku yi min addu'a, ka je direct kana da matsayi a gurin Allah. Allah ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Haƙiƙa ita sallah tana da girma in dai ba ga masu khushu'i ba, masu tsoron Allah. Sallah sauƙi gare ta gare su. Yanzu za ku ga in dattijo ya manyanta yana kan gado asibiti, a jima sai ce an yi kiran sallah, saboda Allah ya sauke mashi ta wuri mashi ta. Wani yana da ƙarfinsa, yana da lafiyarsa, za a yi kiran sallah mai shige gida baya da niyyar sallah. To nauyi gare ta illa alal khashi'in. Su kan gare su sahalatun khafifa, tana da sauƙi, ba ta da nauyi, ba ta da wahala. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, masu khushu'in da ake nufi wa'inda sallah ba ta da nauyi gare su, su ne alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wa'inda sun tabbatar da haɗuwar da za su yi da ubangijinsu. Azzannu a nan laysa ala babihi. Azzannu yakan zo da ma'anan yaqini a alqur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa zannu annahum uhita bihim da'aw Allah mukhlisina lahu. Sanda suka tabbata ba su da mafita sai suka koma ga Allah. Wa zannu annahum muwaqi'uha wa lam yajidu anha masrafa. Sun ga wuta kuma sun tabbatar ba makawa cikin ta za su na. Shi ma mumini in an bashi takaddarsa yana gwada ma mutane satifiket ɗinsa a lahira, zai riƙa cewa ha'u muqra'u kitabiya inni zanantu andi da man na san haka za a yi. Ai alhamdulillah mun je tafsiri, mun yi sadaka, mun yi azumi, mun yi karatun qur'ani, mun yi tarawihi, mun yi tahajjud, mun yi da'ar iyaye, mun yi biyayya ga shugabanni. Duk abin da aka ce mun yi, ni kan na san haka za ta faru. Inni zanantu anni mulaqin hisabi. To wannan shine babin zanna, ba irin waccan zannu ce ta arbabul kalam ba. Su ahlul kalam sun ce zannu suna nufin abin da bai da tabbas, abin da ba yaƙini ba. Saboda haka ko Ubangiji a wurinsu ba yaƙini ba ne, zato ne don mu gan shi ba. Su ne asalin falasifa. Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, wanda sun sakankance sun tabbatar suna da yaƙini za su haɗu da ubangijinsu. Kaga shi halarta cewa za ka mutu, za ka gamu da Allah, to babu abin da zai taimakon ka ga istiqama kamar sa. Wa annahum ilaihi raji'un, kuma sun san ga Allah suke komawa. Ba haka ba wai in an mutu shikenan daga duniya sai Kaduna ba. An riga an tsara wata rayuwa wadda ba wannan ba. Wannan rayuwa ce ta gwaji kawai. In hiya illa ba wannan ba, ba wannan nake son kawo ba. Kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabil. Kamar bako ne ya zo ya sauka ya tashi ya gaba, ko mai tsallaka titi daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare. Iyakar rayuwa kenan. Duk in ka diba gaba ɗayan shekarunka na rayuwa da sadda ka fara 20 na hankali kwakwara lafiyayye ba, to kuma in ka ƙara wasu 20 yanzu ka yi 60, har tsufa ya riga ya zo. Ka gani? To mu da muka tasan ma 60 ɗin ko wanda ta duniya kai illa mata'ul ghurur. Don haka ɗan ruɗi ne kawai, gidan jarabawa ne. Ka shigo hall An baka takarda, an baka alƙalami, an ce ka rubuta, an ɗiban maka lokaci, amma lokacin baka san shi ba. Kowa wayarsa za ta yi alam lokacin da lokacin sai ƙare, kuma daga nan za a ƙwace takardar, ba ka ƙara rubuta komai a kanta. So yi ƙoƙari ka yi ta cika takardar nan taka da alheri. Ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Ya bani Isra'il, Allah ya ƙara kiransu da sunan kakansu Annabi Yaqub shine Isra'il, domin a tuna masu cewa ku 'ya'yan babban gida ne, 'ya'yan mutumin kirki kuke, don haka ya dace ku yi abin da daidai wanda ɗiyan babban gida suke yi. Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imar da na yi akan ku. Wannan karo na nawa ne Allah zai ce musu su tuna ni'imar Allah? Wa anni faddaltukum ala alalamin, ku tuna cewa ni na fifita ku akan talikai gaba ɗaya na lokacin ku. Saboda haka lokacin Banu Isra'ila babu kamar su, amma bayan wucewarsu an yi al'ummar da ta fi su, ita ce ummatu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ne na nan tafiyan gaba wanda ke la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wani mai rai ko wani na bai amfanin, bai wadatar ma wani rai da shay'an komai. Kaga na kirori ga sunan har guda uku, kuma dukkan sun zo a siyaƙin umum, siyaƙun nafi. Wattaqu yawman la tajzi nafsun, ay ayyu nafsin, wani mai rai ko wane ne, ma'ana ko da mala'ika ne ko annabi ne ko salihi ne ko wali ne, la tajzi an nafsin, bai isan ma wani mai rai ko wane ne, ko da ɗansa ne ko matarsa ce ko babansa ne ko kawunsa ne ko ƙaninsa ne ko masoyinsa ne ko wane ne, la tajzi nafsun an nafsin shay'an, da komai komai kankantarsa. To nan sai wani ce a to babu ceto kenan, sai Allah ya ce a wala yuqbalu minha shafa'atun, ba a karɓan ma wannan rai ceto, wala yu'khadhu minha adlun, ba a karɓan mata fansa, ba ka da komai da za ka yi fansa da shi dama, domin likkafa ne ka tafi da shi, kuma gara ta cinye kafin ka isa lahira. Duk abin da ka mallaka duniya ka bar shi, ko akwai abin da daman da shi ka zo duniyar? Babu. Cibin ka ne an yanka tuntuni, aka sa garwashi aka gasa ya cike, shi ka zo da shi duniya. Duk abin da aka yi maka nan yi maka shi aka yi. Daga baya ka girma ka tara, ka handame, kai sito-sito, kai bank accounts, kai sayi shares, ka gina estates, ka aje kadarori, ka tara cash, ka yi rijiyoyi ka zuba, amma da ka mutu likafa ne kaɗai ka tai da shi, sauran sun halaka. To duk da Allah ta'ala zai bari ka mallaki wani abu komai yawansa, walau anna lillazina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawm alqiyamati ma tuqbala minhum. Duk duniya da abin da a cikinta a ce na kafiri ne kuma yana da irinsa tare da shi, ya ce ga su a fanshe shi daga azabar Allah, ba za a karɓa ba. Wala hum yunsaruna, ba za a taimake su ba. Kaga ashe Allah ta'ala a nan yana kore makafiri amfanuwa ne da kowa, komai matsayinsa gare shi. Nan da Allah ce la tajzi, yana nufin la tughni, ba ta wadatar. Aikin wani bai amfanar da kai a lahira in ba kai ƙasashe aikin ba.
Ko kuma in ba kai ka kama mashi aikin ba. La tajzi nafsun an nafsi shay'an yana nufin ba a ɗauku fayil ɗin babanka a yi ma hisabi da shirin alkiyama. Allah ya taimaki sarkin malamai. La tajzi nafsun an nafsin shay'an, ba za a ce to tunda wani yayi aikin ƙwarai, kai duk da baka yi na ƙwarai ba, dangantaka ku ta isa, zo ka shige aljanna tare da shi ba a haka. Kenan kowa aikinsa zai fishe shi. Wala yuqbalu minha shafa'atun, ba a karɓan ma mai rai ceto in ba da izinin Allah ba. Don Allah ta'ala ce wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ana ceton amma ba kai tsaye ba. Allah shi ke cewa a yi ceto, shi ke ayyana wanda zai yi ceto, kuma shi ke ayyana waɗanda za a yi ma ceto. Saboda haka ba abu ne sake yadda wasu ke tunani ba, a kwashe su kawai a yi su mogal ɗinsu a kai aljanna, ba a haka nan. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam turar da Allah ya ce wa anzir ashirataka al-aqrabin, yake kira su guda guda, kabila kabila, kai har ya kai ka kira ce ya Fatima binta Muhammad salili min mali ma shi'ti fa wallahi la ughni anki min Allah shay'a. Annabi da kansa ke ne faɗa ka, ya ce duk abin da ke so na dukiya duniya ki roƙa in baki, amma wallahi lahira komi ban wadatan maki, aikin ki zai fishe ki. To amma albishirin ku, akwai ceton kuma yana nan ga muminai, kuma annabin mu zai yi ceto har sai an yi zaton ba wani muminin da zai rage bai cece shi ba. Kuma mala'iku za su yi ceto saboda sun yi abota da wasu ba ma sani ba. Wani abokinka ne wurin tarawih. Sannan annabawa za su ceci nasu al'ummomi. Sannan makarantar alƙur'ani za su yi ceto cikin danginsu da uwayensu, ma'addatan alƙur'ani. Sannan shi kansa alƙur'ani su kutum zai zo ya ceci wasu. Sannan wasu surorin za su ceci wasu waɗanda sun kai alaƙa da su. Kuma ba wai ceto kaɗai na wanda an yanke masa hukuncin zuwa wuta a hada shi shiga wuta shiga aljanna ba, a har wanda ya shiga aljannar akwai ceton a ɗaga darajarsa a kai shi wani wuri gaba. Duka wannan ya zo a cikin Alƙur'ani, ya zo a cikin hadisai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi sharhin wannan cikin Alwasitiyya. Duk wanda yake so wannan yana nan bayyane. Haka aqidar Ahlus Sunna ita ce akwai ceto, amma ba irin ceton da 'yan bid'a suke tunani ba, ba irin ceton da mushrikai ke tunani ba, ba irin ceton da nasara ke tunani ba. Su nasara abin da a tunanin su, inda ka so Jesus magana ta kare, don haka kai tsaye zai cece ka, kuma don haka ne ya ba da jininsa. To mu musulmi mun san jinin ma bai zo ba, bai mutum ba ma, yana nan da ransa. Don haka tushen aƙidan ma ta Kirista asalin ta ƙarya ce, bai mutu ba, yana nan da ransa. A Alƙur'ani Allah ya faɗa ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu wa qalu inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama Rasulallahi. Yan ta'adda suka faɗa suna gadara, suka ce mu ne muka kashe Isa ɗan Maryam manzon Allah. Allah ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su gicce shi akan cross ba, duk labari ne, almara ce. Walakin shubbiha lahu, an dai zo da wani aka yi masa kama da shi suka ɗauka shi ne, amma shi ɗin bai ma mutu ba. To a wurin Kiristoci Jesus ya ba da jininsa don ya fanshe mu daga azabar Allah. Duk magana almara ce, babu ta. Jesus yana nan da ransa, amma Allah ya ɗauke shi zuwa sama ya kuɓutar da shi daga sharrin ku, kuma zai dawo da shi ya shiga cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi musulunci irin namu, yana mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dama Allah ya riƙe alƙawari ga duk annabawa cewa idan su riski Annabi Muhammad ko zamaninsa su imani da shi. To shi wannan zai aiki a kansa. Shi yasa za a bi ce masa sahabiyun wa nabi. Su kuma mushrikai abin da suke zato, gumakan da suke bauta za su cece su gaban Allah. Lata da Uzza da Manata da suka bauta ma, idan an zo lahira za su hana su shiga wuta. Wannan shi ma shirme ne.
Ata'buduna ma la yanfa'ukum shay'an wala yadurrukum uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun. Ku yi aiki da hankali mana. Yaushe za ka sassaka dutse ko ka sassaka icce ko ka dama magariya ka yi mutum mutumi, sannan ka ce wannan shi zai cece ka a wurin Allah? Wa qalu, suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Shi yasa lake ta alladhina ittakhazuhum alladhina, ba wannan ayar ba. Kana so in ji amma kana faɗi a cikin ranka. Duk ba wannan ba, ba wannan ayar nake ne. Waɗanda kuka riƙe su shufa'a, ai asali Ƙuraishawa ba suna bautar Lata ne a matsayin ita an mahalicci ba, a'a, don am ittakhadhu min dunillahi shufa'a. Asant marafan dan masani, Allah ya saka da ni. Am ittakhadhu min dunillahi shufa'a, su riƙi wani ba Allah ba wanda suke ganin zai musu ceto ga Allah ne. Haka din ne su riƙa, amma bai amfani gare su. Shi yasa Allah ke cewa qul lillahi shafa'atu jami'a. To su kuma masu biyan bidi'o'i, su ma abin da suke ɗauka, na yi kaɗan in tafi ga Allah, rena kansu ne suke yi. Shi kuma Allah abin da yake gaya mana duk bayi nasa ne, ibadi. Kuma yana cewa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. In bayina sun tambaye ka game da ni, faɗa musu ina nan kusa da su. Ujibu da'wata da'i da kowa kira ne na amsa. Ba buƙatar kai ta kwane kwane, kai ta joni joni, ka shiga nan ka shiga can, kana kamun kafa, domin Allah ba irin sarkin garinku ne ba. Don haka falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Kowa ya je ga Allah kai tsaye roƙa, ba dole sai an nemi wani ba. To da haka su abin da suke ɗauka, ban iya bin Allah sai ina ƙarƙashin wani, kuma wannan ɗin in mun tai lahira ni inuwarsa zan shige. Mu alhalin lahira kowa ta kansa yake. Shi ne abin da Allah ke ce mana, la tajzi nafsun an nafsin shay'an yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani silati li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Kowane mutum a ran nan yana da sha'anin da ya shiga gabansa. Naka ba ta taka yake yi ba. Shi ne mamaki kaka makale masa, don in ka shirka da shi ka ce shi ya saka. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. Wa idh najaynakum min ali fir'aun.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wa idh najaynakum min ali fir'aun, banu Isra'ila ko kuma manzo Allah ka tunatar da su banu Isra'ila su tuna lokacin da muka tsirar da su daga ali fir'aun. Idan aka ce ali fir'aun shi ma yana ciki, ma'ana daga fir'auna da rundunarsa da mataimakansa. Da su lakum su al'azab, suna gana muku mugunyar azaba. Yuzabbihuna abna'akum, suna karkashe 'ya'yanku maza. Wa yastahyuna nisa'akum, suna ƙyale 'ya'yanku mata su rayu. Domin duk al'ummar da mata suka yi yawa maza ba su da yawa, to za ta tozarta. Fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan akwai kyautatawa mai girma daga Ubangiji. Ubangiji ya kyautata muku da muku haka. Wa idh faraqna bikum al-bahra.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Faraqna bikum al-bahra, kuma ku tuna lokacin da muka tsage teku da ku, fa anjaynakum, muka tsirar da ku kuka wuce. Wa gharaqna ala fir'auna, muka nutsar da fir'auna da jama'arsa, sune ala fir'auna. Wa antum tanzurun, kuna kallo don ku ɗebe takaici. A halaka makiyinka gaban idonka ba ƙaramin daɗi gare shi ba. Fir'auna ya biyo su don ya kama su, sai aka sa Annabi Musa ya buga teku da sandarsa sai ya buɗe, suka wuce lamun lafiya. Fir'auna ya zo ya halaka, suna tsaye suna kallo. Akwai ni'ima da tafi haka? Wa idh wa'adna Musa.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Wa idh wa'adna Musa 40 laylatan, kuma banu Isra'ila ku tuna sanda muka yi alkawari da Annabi Musa na kwana 40. An ce azumin kwana 30, daga baya aka ce ya ƙara 10. Wa wa'adna Musa 30 laylatan ko wa atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Summa takhasum al-ijl min ba'di. Bayan ya tafi gana da Ubangiji, kafin ya dawo sai kuka ɗauki ɗan maraƙi kuka mai da shi abin bauta. Wa antum zalimun, kuna masu zalunci, kuma kun san zalunci ne kuke don hujja ta tsaya kanku. Domin ubangijin da ya tsirar da ku daga makircin Fir'auna bai kamata ku yi masa wannan butulci cikin yini guda ba. Summa afauna ankum min ba'di zalik, sannan muka saukar da wahayi cewa mun yafe muku duk wannan laifin da kuka yi, an yafe muku, la'allakum tashkuruna, don ku gode ma Allah. Nan za ku gane duk gatan da ake yi duniya Allah ya ma banu Isra'il, amma ba mutane ne masu godiya ba. Wa idh atayna Musa alkitab.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh atayna Musa alkitaba, kuma ku tuna lokacin da muka bawa Annabi Musa littafi. Yaushe ne? Min ba'di ma ahlakna alquruna alula, bayan duk an gama halaka wanda ake halaka. Daga sadda aka ba Annabi Musa at-taura ba kuma halaka kowa ba. To sai Allah ya bashi littafi wal furqana da rarrabewa gaskiya da ƙarya, la'allakum tahtaduna, domin ku shirya. Fir'auna da hadisi aka yi masa wazi ba da ayoyin Qur'ani, kuma hadisu ahad, duk mutum biyu ne da Musa da Harun. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balu al-quruni al-ula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Wa qala fir'aun, wa qala fir'aun, za ku yi ta gani. Wa qala Musa, suka yi ta sa'insa, babu aya ko guda lokacin ba a saukar da nassi ba. Amma shi Annabi Musa abin da yake faɗan menene ba hadisi ba ne? To da shi ya isar da sako ga Fir'auna, kuma da shi duk wanda iman da Annabi Musa imani, kuma da shi aka halaka Fir'auna don bai gaskata ba. To amma bayan duk an gama wannan, an gama halaka su, sun tsira, sai aka saukar da attaura domin ta karantar da su addini. Allah ce la'allakum tahtadun, mun saukar da littafi don ya shirya da ku, wanda ya nuna cewa littafan Allah ana saukar da su ne don su zama shirya ga mutane. Kuma duk mai neman shirya ya sake su, to bacewa zai yi, ba shirya zai samu. Wa qala Musa liqaumi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم، يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl. Ka ambata musu ya manzon Allah lokacin da Annabi Musa ya ce mutanensa, ya ku jama'ata, innakum zalamtum anfusakum, haqiqa kun zalunci kawunan, bittikhadhikum al-ijl, Riƙon ɗan maraƙi da kuka yi kuna bauta masa. Fatubu ila bari'ikum, ku yi tuba zuwa ga mahaliccinku. Sai kai amfani da kalman bare, wanda ya ƙagi halittarku, amma kuka bar shi kuka bauta masanuwa. Don haka ku dawo mishi, ku tuba zuwa gare shi. Faqtulu anfusakum, tubanku shine ku kashe kawunan. Allah bai taɓa saukar da hukunci mai tsanani irin wannan ba, a ce ku kashe junanku a matsayin tuba zuwa ga Allah. Allah bai taɓa saukar da hukunci saboda tsabar ta'addancin banu Isra'ila sai da an ka kai ga haka. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan yafi muku alkhairi a gurin wanda an makagin halittar ku, shine Allah. Fataba alaikum, ƙarshe dai Allah ya tuba gare ku. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Allah shine mai karɓar tuba, mai sa ayi tuba kuma mai karɓar tuba kuma mai yawan jin kai. Wa idh qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Na'am.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Manzo Allah, ka ambata musu, ka tuna musu lokacin da muka ce ma Annabi Musa, lokacin da kai suka ce ma Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Subhanallah. Wannan fa abin da malamai suka ce, lokacin da Allah ya ce wa ikhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina, Allah ya ce ka je ka zo da zaɓaɓɓun mutanenka mu gana da kai tare da su. Annabi Musa ya zaɓi mutum 70 waɗanda su ne the best, sun fi kowa ƙarfin imani a cikinsu. Suka je, Allah ya yi magana da su, suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Mu fa burya muka gani ba muga kowa ba, ba mu yarda, ba mu imani da kai sai mun ga Allah ido da ido, kuru-kuru. La ilaha illallah. To nan kan Allah bai musu jinkiri ba. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Nan take wata irin tsawa ta kama ku, kuna kallo, suka mutu gaba ɗaya. Allah ya kashe su. Summa ba'asnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Ko muka sake ta da ku bayan mutuwar ku don dai ku gode ku sake dawo. Jama'a, akwai gatan da aka taɓa yi wa ɗan adam fiye da haka? Ku duba Tarihul Islam na Imam Zahabi, juz'in Magazi, shafi na 106 zuwa 107, za ku ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fita Badar, yadda jama'arsa suke da tsananin da'a da biyayya gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai fita da niyyar yaƙi ba, don haka babu shirin ƙwarai. Amma sai ta tabbata ga runduna nan a gaban su ya katta za a yi. Suna su 313, mushrikai na su 1000, raƙumi uku kacal gare su. Wa'yancan suna da abin hawa sama da 300, suna da shiri, suna da kayan yaƙi. Manzon Allah ya ce ashiru alayya ayyuhan nas. Jama'a mi a shawara sallallahu alaihi wasallam. In yayi ki hukunci duk bi za su yi. Sai da Abubakar ya tashi ya magana, yayi magana, magana ta yi kyau. Manzo Allah yayi kamar bai gamsu bai ce ashiru alayya ayyuhan nas. Sai da Umar ya tashi yayi huɗu ba, yayi huɗu ba, yayi magana, yayi magana. Manzo Allah bai gamsu bai ce ashiru alayya ayyuhan nas. Miqdad ibn Amr ya tashi ya ce ya Rasulullah, inna wallahi la naqulu laka kama qala ashabu Musa li Musa idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, walakinna naqulu laka idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Yace wala ba za mu taɓa rashin kunyar da banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa, suka ce ka je kai da Ubangiji ku yaƙi, ba mu zuwa ba. Ya ce ka je kai da Ubangijinka ku yaƙi, duk inda kuka je muna tare da ku, inna ma'akum muttabi'un.
Duk wannan maganar manzo Allah akwai abin da ke nufi ya gamsu ba, sai ce ashiru alayya ayyuhan nas. Jama'a, muna neman shawara. Wato akwai wasu gungun mutanen da ya kaso ya ji daga bakin su. To nan ne Sa'ad ibn Mu'az ya gano abin da manzo Allah ke nufi. Duk waɗancan da suka yi magana muhajirai ne, daman tare da annabi suke, tare suka taho, baƙi ne ƴan uwansa, ko ba haka ba? Mu ƴan gari me muka ce? Ina alƙawarin da muka yi manzon Allah? To Sa'adu sai ya tashi ya ce iz'an ya Rasulullahi haisu shi'ta, wasil habla man shi'ta, wa a'tina min malina ma shi'ta, wa ma akhastahu min amwalina ahabbu ilaina mimma a'taytana, fa wallahi law sirta hatta tablugha albarka min gimdi dhi yamanin lasirna ma'ak. Yace manzo Allah, tashi ka nuhi duk inda zaka na, duk wanda kaka son hulɗa da shi ka yi abokinmu ne, duk wanda kaka son yankewa ka yanke mu rabu da shi, dukiyar mu taka ce, ɗauki abin da kake so, ba mu wanda ka ga dama, wanda ka ɗauka mun hiso su aka wanda ka ba mu. Yace kai manzo Allah, ka tashi daga nan, in kana son danda haƙuri ya ƙasar Yaman, duk wanda zaka yaƙa wallahi muna tare da kai. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba a taɓa sahabbai irin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ku dubi saboda alfarman Annabi Musa, ku je da Allah yake lallashin su, ku je da Allah yake tarainiya da su, cikin ba su da da'a ba su da biyayya. To amma waɗannan masu da'a da biyayyar su ma kuma an samu wasu tsinannu wai su suke ɗebe ma albarka. Wa zallalna alaikum al-ghamama. Baka karanta to ba karanta. Allah ce wa zallalna alaikum al-ghamama, ku tuna fa kuna tafiya cikin daji muna yi muku inuwa da giragizai saboda gatanci. Wa anzalna alaikumul manna was salwa, mun saukan muku kabakin abinci da naman yan shila da ruwan daɗi. Almannu abinci ne, amma an ce yana ciwa shi kaɗai ko babu ruwa. Sannan in an so ana dama shi da ruwa sai ya zama wani nau'in juice. Sannan kuma ga asalwa. Asalwa kamar naman yan shila, yan ƙananan tsuntsaye masu daɗi wayanda sun gasu gasassu ake kawo masu. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, muka ce ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku da shi. A cikin tsakiyar daji fa ake kawo musu wannan. Wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba da suka ce ba su so, walakin kanu anfusahum yazlimun, kansu ne suke zalunta. A haka ba suka ce Allah mun gaji wallahi dai abinci ga bai mana, mu abin da muka so ka bari mu sauka birni mu noma albasa, mu noma tafarnuwa, mu noma guna, kankana, amma a zauna daga abincin aljanna sai abincin aljanna, kuma duk an san duniya ta muke. To a bari sai in mun mutum mana mu ci abincin aljanna, amma yanzu haka da ranar tsaka. Wa idh qulna udkhulu hadhihi alqarya.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم.
وقولوا حطة.
وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Wa idh qulna udkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan. Manzo Allah ka ambata musu sadda muka ce masu ku shiga cikin wannan birni ku koma ƙasar ku sha. In faɗa muku asali Annabi Ibrahim da iyalinsa a ƙasar Sham suke, Palestine. Daga can ne aka umarce shi ya ɗauko ɗansa Ibrahim jinjiri da mahaifiyarsa Sara ya zo ina? Makka, domin a haifi iyaye da kakannin Annabi Muhammad a nan sallallahu alaihi wasallam. Su kuma Annabi Yaqub, Annabi Ishaq da zuri'arsa suka zauna nan a Sham.
Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub ya haifi Yusuf da ‘yan uwansa. Yusuf ya zama basarake a Misra, sai suka taso gaba ɗaya suka koma Misra. To yanzu daga Misran ne Allah yake cewa ku koma ku shiga garin ku, tahi ku zauna, za mu yi muku arziki, duk abin da ke Misra ku bar shi. Su ko ba su so, don bagas suke so. A can suka ce inda fiya qauman jabbarin, Allah ka fa san akwai mutane masu ƙarfin tsiya a can, kuma ka ce mutum mai kaka da su. Wa inna lan nadkhula hatta yakhruju minha, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Wa idh qulna adkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan. Ka tuna sadda muka ce masu ku shiga wannan gari ku ci duk abin da kuke so cikin daɗi daga garin. Wadkhulul baba sujada, in kun je ku shiga kuna masu surmuya, kuna sujuda, kuna gode mala, kuna kankan da kai. Wa qulu hittatun, ai ku ce rabbana hittatun li dhunubina wa khatayana, hutta anna dhunubana wa khatayana, ya Allah ka kankare mana zunubanmu. Naghfir lakum khatayakum, in kun yi haka duk bannace bannacen da kuka yi baya za mu yafe muku. Wa sanazidul muhsinin, kuma za mu ƙara mu masu kyautatawa. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, azzaluman cikin ku sai suka canza hittatun ina sai suka da shi hintatun, alkama. Maimakon gafara sai suka ce alkama. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama, sai muka saukar da wani yanki na azaba akan waɗanda suka yi zalunci, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suke. Allah ranmu na ce aya 61 nake son mu kwana, amma kuma ga alamu ba za mu samu damar yin haka nan ba, amma mu karanta ta 60 sai mu kwana kanta. Wai zai sasska Musa.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah ka nuna mana baɗi. To duk shekara sai na yi wannan alamar, sai in ce to ko baɗi zanganta ko wani zai zo ya duba wannan alamar. Allah shi ne mafi sani. Abinda duk ka ɗiban mana na rayuwa Allah ka sa masa albarka. In mutuwa ta zo mana ka sa mutu masu imani, mu shiga cikin salihai. Wa idh istasqa Musa, Allah ya ce ka ambata musu lokacin da Annabi Musa ya nemi shayar da ruwa liƙaumi ga mutanensa. Suna cikin daji, babu mai agaji, babu ruwa, babu alamarsu. Suka ce Annabi Musa ka roƙan mana Ubangijinka ya ba mu ruwa. Annabi Musa ya ɗaga hannu ya addu'a. Fa qulna drib bi asaka alhajar, sai muka ce ma Musa wannan sandar taka tana nan, muka ce bugi dutse da ita. Fanfajarat minhu 12 aina, sai idanu ruwa 12 suka fito. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kowane gida sun san wurin shansu, babu gwamasu. Wannan ya nuna babu haɗin kai tsakaninsu. Da an fitan musu idon ruwa guda, kashe junansu za su yi wurin gwamatsu wajen ɗiban ruwa. Kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku tafi a cikin ƙasa kuna masu watsa ɓanna. Ɗan uwa, duk abin da muka karanto nan kaɗan ne cikin wato ta'addanci iri-iri da Banu Isra'il. Ya da ishe kaɗai abin da Allah ta'ala ke tafa fariqan kazzabtum aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Shin kowai duk annabin da ya zo muku da abin da ranku baya so, wasu ku ƙaryata, wasu ku karkashe, haka ake yi? Kashe har lahira sun kashe annabawan Allah. Amma Allah ya yi ta haƙuri da su, Allah ya yi ta tareniya da su albarkacin Annabi Musa.
Don haka ne Allah yake yawaita ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin Banu Isra'il da labarin Annabi Musa. Don me? Don yayi haƙuri irin na Annabi Musa. Kuma shi yasa Allah ya ce masa wasbir, a fa'un ce ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Kai haƙuri irin yadda ulul azmi suka yi. Annabi Musa yana cikin su, kuma yayi haƙurin da kowa bai irin sa. Yasa lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa rahimallahu akhi Musa laqad udiya bi ashadd min hadha ko bi aksar min hadha fa sabar. Allah ya ji kan dan wana Annabi Musa, fiye da haka aka yi masa ya haƙuri, don haka ni ma zan yi haƙuri. So don haka mai da'awa duk irin jama'ar da Allah ya haɗa shi da su yayi haƙuri da su. In kana mai da'awa kana da mutane kashi-kashi. Class na farko su ne waɗanda sun zo don Allah, kuma da'awar ce gabansu, kuma shirye suke su ba da kansu gare ta, su ba da abin da suka mallaka gare ta, in ta kama dukiya, in ta kama lafiya, in ta kama kuɗi, in ta kama lokaci. Aji na biyu su ne waɗanda za su zo baina-baina, in ta yi daɗi a tafi, in tana da matsala su kauce. Sau na uku su ne wanda su maslaha su kaɗai ta kawo su, don haka duk lokacin da maslaha su ba ta biya to ba su tare da kai. To akwai sahun at-taburul khamis, waɗanda su abin da ya kawo su ƙulla mada'awar maƙarƙashiya, su shigo ne don su ƙulla mata sharri, ya za a yi su kai ƙarshenta daga cikin ƙasa. Abinda Abdullahi ɗan Saba'i kenan yayin musulunci har ya haifar da 'yan Shi'a, kuma da haka aka haifar da mahi yawan bidiyoyin da suka shigo a musulunci. Saboda haka mai da'awa wajibi ne ya zama mai haƙuri, mai yaƙini da Allah, sannan mai mai da al'amari ga Ubangijinsa. Ya Allah, duk wannan karatun da muka yi a wannan kwanuka 27, Allah ka ba mu ladan sa harafi harafi. Allah ka haramta muna arzikin aljanna da zunubanmu. Allah, abinda muka yi bisa ga sawaba ka amshe shi, ka ɗayyaba shi. Idan muna da kure ka gwada mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah, abinda muka yi bisa kuskure ka yafe mana, ka shafe shi, sannan ka tabbatar da abinda a daidai. Duk wanda suka taimaka suka kyautata har wannan karatun yayyu ya isa ga jama'a ta kowace hanya, Ubangiji kai musu sakayya da alkhairi. Alhamdulillah, na rage mintuna kamar 10 domin yayanmu, mai gidanmu, sarkinmu, sarkin malamai ya samu abin da zai tofa albarkacin bakinsa a ƙarshen wannan tafsiri. Yau da shi aka rufe na masallacin Shehu, da shi aka rufe na masallacin Alo, da shi aka rufe na masallacin Bello, kuma gashi ana rufe da masallacin Abu Huraira da shi. Allah ya taimaki sarki, kowa ya yi mu baya a shi addadi, don haka kowa naka ne. Kafin mu je ga sarki, bari mu saɗe mutum biyu ko za su ce wani Malam Bello, za ka iya samun minti 2 akwai abin da za ka ce. Mu ba Malam Muhammad Marafa minti 2, sannan sarkin malamai sai ya rufe. Oh, masha Allah, baba kai za ka zo kai bayani da kanka. Kai za ka zo kai bayani da kanka baba. To yayi. Okay, to bismillah. Abin da kuna zazzarge su da wahala. Shi ke da ci gaba.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na karɓi wannan umarnin ne saboda da'a da biyayya zuwa ga mahaifina kuma malamina kuma jagoranmu a mai girma ɗan masanin Sokoto, Profesa MNI, domin in faɗi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yashkurullah man la yashkurun nas.
Babu shakka kowace shekara da ni ake mafi yawanci wannan karatun, amma dai na yi ƙoƙari na zo an buɗe da ni, sannan yau kuma na yi ƙoƙari in zo a rufe da ni bisa ga dalili wanda na riga na faɗa mashi babanmu na cewa akwai wani aiki da aka ɗora min wanda na daɗe na ta kaucewa, amma dai na karɓa tafsirin na bayan la'asar daidai wannan lokacin, amma Allah ya san ba da ina so ba, hankali na na wannan wuri. Yau wannan karatun da muka saura a yau, na tabbatar da cewa duk wanda ya zo ya umfana ƙwarai da gaske. To wayanda suka yi kwana 27 suna umfana da wannan majalisin na awa ɗaya kullum ana karanta ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da nake kiran kaina da kuɗin da wayanda suke saurare ta hanyar social media, wayanda kullum sai an tura wannan karatun, to lallai profesa yana da wato wani haƙƙi a kanmu. Haƙƙin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu. Duk wanda ya muku wani abu na alkhairi ya kyautata muku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku biya shi. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi, in ba ku da abin da ba za ku biyan sa, wa da'ulahu, ku yi masa addu'a hatta taro qad annakum qad kafa'tumuhu, haku ga cewa lalle wannan addu'an to tana daidai da abin da ya muku. Wanda babu wata dukiya da za mu iya tara mu ba profesa wanda zai zama biya ne ga wannan karatun da aka yi mana wata guda, ko akwai? Da haka abin da yake wajibi kenan akan mu shine kowanne maɗaɗaikun mu to mu yi mai addu'a na cewa Allah ya saka masa da alkhairi. Saboda haka a madadin sauran ɗalibai ga baki ɗaya da suke zaune a nan da wayanda suke saurare mata da maza, ina amfani da wannan kalmar in ce Profesa jazakallahu khairan. Na biyu, ina roƙon Allah subhanahu ta'ala Allah ya tadda a cikin gidan profesa wanda ya kan je cewa malami bajibin malami wanda zai riƙe wannan kujerar tasa ya ci gaba da ɗaya sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan aikin da yake ba na karatu ba kawai ma profesa yake yi. Mu shaida muke wasu ku kuma shaida nan, profesa yana ba da karatu kuma shi na ba da kuɗi. Ni shaida ne domin ni wakili ne wanda na san kusan so biyu nake zama muna kiran mutane, mutane suna zuwa suna karɓar kuɗi kuma su karɓi abinci. A raba 200,000 biyu, a raba 250 50, a raba ɗari ɗari, a raba buhuhuwan shinkafa. To sannan kuma a zo a raba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muke fata Allah shi ma profesa sakamako da aljanna. Sannan wannan alama da ya alama ce da Ramadana, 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 Ramadana za su yi ta zawa muna tare da profesa a wannan wurin, kuma yana karanta mana Alkur'ani da lafiyarsa da imaninsa kuma da walwalarsa da arziki mai yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar.
Mala baka dawo ne? Ka dawo ne?
A'a.
Eh?
Malam Marafa zai zauna.
Ok, to shi ne.
Sabon masa wani wajen.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa bari wana ɗaliban ilimi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har ga Allah ba so in ce ko kala ba, ko da baba Farfesa Dan Masani da yake ni ne Marafa Dan Masanin ya ce yi magana, yana cewa wallahi ba zan iya ba. Malam Sirajo ce a'a, ya wallahi ba zan iya ba. To sai da yake kanin baba shi kuma da ya hau sai ya ce saboda da'a da biyayya. Ne ga cewa kenan in ban yi ba kenan ban da da'a ban da biyayya. Kaga abin ya zama daurin gwarmai kenan. Abinda muke zan ƙara magana a kai shine addu'ar da Malam Bello ya ruhe a kai Farfesa Mansur abubuwansa akan al'ummar wannan gari na Sokoto, musamman musamman Sokoto wanda ya wuce haka, to fatan alkhairi ne da addu'a, da fatan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya tada a cikin iyalansa waɗanda za su riƙe wannan ɗawainiya da wannan hidima da yake shekaru da yawa. Wanda ban taɓa faɗa muku ba, lokacin da na fara tafsirin, na fara jin karatun Farfesa tun muna cikin gari ana yi a Tsamiyar Dila. Wannan shine abu na farko da ya fara motsa min son Alƙur'ani a rayuwa, shine abu na farko da ya fara samin son tafsirin Alƙur'ani, Allah shaida. To kuma gashi mutane nawa aka samu a haka an sauke Ƙur'anin nan. Khatiman nan ba dole ba ne kai khatima a rayuwa, kamar yadda baba ya ce mana yanzu duk shekara siyasa alama wanda duk wanda ya kalli fuska ta a lokacin zai ga tsabar tausayi da ƙaunar hakan ya ƙara faruwa gare shi a rayuwa, sai da ya ɗan ya hukin ganin cewa hakan zai iya yiwa ko ba zai iya yiwa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa tsarkaka da sifofinsa mafiya kamala, ya Allah kan maimaita ma baba Farfesa Mansur shekaru masu tarin yawa ya ta wannan aiki a cikin wannan hidimar addini da yake yi. Wanda ya yi hukin ɗin nan, Allah kar ka yi hukin ɗinsa, ka bar shekaru masu tarin yawa a ta wannan tafsirin Alƙur'ani babu yankewa har zuwa ran da al'umma za su gama shan madarar da kuma shan ɗabi'u da halayya da muke koya a gurinsa, wanda ba iya karatun ba ne kawai. Wanda yake tare da Farfesa Mansur aƙalla kamar yadda kuka ji ya faɗa, sai ya tabbatar abin duniya ba komai ba ne, kuma sai ya iya ɗebe shi ba wa Allah shi da zai wahala alaƙan ta yi ƙarfi tsakaninsa da mabiyansa, kuma haka mutum irin ƙulumin nan, to zai wahala ga alaƙan ta miƙe ta tafiya lafiya lau. Ma'ana duk wanda yake tare da shi har ga Allah yana koyon karamci, yana koyon haƙuri, yana koyon iya zama da kowa. Duk ga mu nan tare yake da mu, malam wancan na da haƙuri, wancan ba shi da haƙuri, wancan na da faɗa, wancan ba shi da faɗa, a kira wancan bai zo ba, a sa wancan ya ƙi. Amma duda da ɗaya rana ba taɓa gani a fuskar Farfesa cewa yana faɗa da wani ba ko yana gaba da wani a cikinmu ko baya son ci gabansa. Na ji daɗi wani bidiyo da na kalla wanda ni kaina karatu nake bana samun zuwa nan, cewa ba shi da hasada. Wannan kan mu ne shaidu a kai, tunda an fara jin muryoyinmu a harkar ilimi a garin nan ba mu isa a ji su ba, amma kyauta zato ne yasa yake ba mu dama mu zo mu yi magana a cikin mutane kala ba ma iyawa, har muke jin cewa za mu iya yi. Ran da ya fara samu na ina huɗuba a masallacin na Aisha, na rantsi da Allah haka ne dinga jin kafafuwa na pa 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 pa, haka da dinga Allah shaida pa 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 pa, ba wai bakin ba, kafafuwan ba kan ji ana haka, ina reto akan membari. To haka kuma zai gane, kuma zai ba ƙwarin gwiwa, kai ƙoƙari ai haka har kake jin in ka gan shi ma zaka iya magana, saboda an cire ma kewar, kuma an nuna maka din ƙaunar da zaka iya buɗe baki cikin mutane kai magana. In kai abun kuskure ne, ba za a taɓa zuwa gaban mutane a yi maka magana ba, ko a fallasa ka, ko a yi abun da za a cire maka sha'awar ilimin gaba ɗaya ba. Wannan kan har ga Allah mu da muke kusa da kusa sosai, mu za mu ba ku labarin halayyar wanda Allah ya sani. Muna godiya ƙwarai da gaske, ka muna riko na iyaye da ɗayansu, ka ba mu ƙauna, ka ba mu soyayya, ka ba mu karatu, ka ba mu ilimi, ka koya mana ɗabi'un ƙwarai, ka koya mana haƙuri, ka koya mana juriya, ka koya mana da'awar ita kanta malam, da kuma tsayawa akan manufa, ka cire mana hayaniya, kana ƙoƙarin cire mana son zuciya a cikin karantar da addinin Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi, wanda tijon alkhairi Allah ya ƙara masa alkhairi a cikin rayuwarsa. Ƴan mulahazar da ne guda ɗaya wadda zan rufe da ita shine wannan aya da baba ya karanta mana, wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa bi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Sai ya ce me gaba? Wa idh faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum, sai ce wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Wannan jumla ce haliya. Imam Sa'idi a nan ya ce yana daga cikin ni'ima da Allah zai wa mutane shine ya hallaka ko yawa mutum ya hallaka makiyan mutum ko makiyan al'umma suna kallo. Da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama sai ya sanya ya halaka Fir'auna, amma ba a gaban Banu Isra'ila ba, amma kashe makiyan a gabansu da hallaka shi a gabansu suna kallo suna gani, ba labari aka ba su ba, ba jarida ba ce ballantana a yi jarida ƙarya ko labarai ko a yi labaran ƙarya, a'a suna kallo hakan ya faru. Muna tawassuli da wannan ni'ima da Allah ya wa Banu Isra'ila. Allah ka sa mu gaba Allah ka sa mu kar da ƙarshen fitina a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah ka hallaka mana Turji muna kallo da shi da ire-irensa a cikin wannan al'umma. Wa haka nake so in tsaya. Abinda na faɗi daidai wanda ba son zuciya a cikinsa, Allah ka ba mu ladarsa, Allah ka maimaita mana shekaru masu tarin yawa, ya ƙara wa baba lafiya, ya sanya masa albarka a rayuwarsa, ya ƙara inganta masa lafiya, ya tsare gabansa da bayansa, dukiyarsa Allah ya ƙara mata albarka, duk abin da ya sa hannunsa kamar yadda yake ta ganin alkhairi a rayuwa, Allah ya ƙara bunƙasa waɗannan alkhairan. Kuma baba, a yi ta haƙuri da mu, a yi ta riƙon mu a yanda muke, insha Allah za mu yi ta gyarawa daidai gwargwado har mu kai inda ake buƙata mu je. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta 27 ga watan Ramadan a wannan masallaci mai albarka. Ba shakka nan zai tafi da farin ciki da murna irin taro da huskoki na al'umma, matasa, malamai na ko'ina. Tun akan hanya muke ganin mutane na ta zuwa a wannan wuri da muka zo ma mun yi fito na wannan ba wurin ma shiga. Ma Malam Muhammad Mansur Ibrahim dan masanin Sokoto, Farfesa MNI, ka gode ma Allah. Duk abin da same ka lokacin da ka samu dokta, malamai suka ce su ne suka samu na allo na da na zaure da na islamiyo da na ko'ina. Ka samu farfesa kuma suka ce su ne suka samu, yana ma kai ne suka samu. To ka gode ma Allah. Ma hazihi awwalu baratukum ala Ibrahim. Ka shawo karatu daga zuriyar Mallam Mani da makarantar nan cikin garin Sokoto da Madina da sauran wurare ko ina tun kana ƙarami. Ina tunawa cewa lokacin da muka fara gabatar da daura ta farko daga Jami'ar Islamiyya ta Madina, lokacin babban malaminmu, jagoranmu, Al'imam al-Doktoro Abdullahi Zarban, ita ce na kira mishi Mansur shi karantarwa cikin wannan daura. Aka shi ai ya ce ko Cote d'Ivoire ne ko ina ne a wannan lokaci bai nan, aka tarbiɗa ta bai nan. To wajen shekara kusan 30 suka ce malaman da suka ce a nemo shi karantarwa. To kaga irin wannan abubuwa, ka sha wahala ƙwarai wajen da'awa tun kana ɗan ƙarami, tun tsamiyar dila, tun ka tafi Makka a raba harami biyu, haramin mutum guda a raba shi a yi maharami daga Sudan ka zo. To ga sunan da iri-iri, ka yawo makarantun ne da littafai, ka saurari mallamai, ka yi hulɗa da mutane ko ina na waje da na ciki, ba samu matsala ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka basira da hazaƙa da jimriya. In mun kai zamanan muna iya faɗan alherukan da aka samu wajenka sai a kwannan ba tashi ba. Muna da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka alheri, ya ƙara ma ɗaukaka, ya ƙara ma mu da tare da kai, ƙara muna da almajirai da malamai. Tafsirai da aka yi na malamai da suka yi a gidajensu, zawoyinsu, makarantun su, suka zo daga nesa suka yi tafsiri, Allah ya saka musu alheri, ya kai su gidajensu lafiya. Malamai matasa da dattijai da suka yi tarawihi da limanci na tahajjud, Allah ya saka musu da alheri, ya sa wannan tafsiri da ibadodi da aka yi zan sanadin tsira gare mu da sanadin walwalewar matsalolin wannan ƙasa tamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, muna godiya mai girma sarkin malamai, Allah ya ƙara maka lafiya, babban yayana kuma mai gidana. Mun ci lokaci da yana so Baba Sidi Buhari ya dan ba mu brief game da takaful. Gashi kuma na ga ya miƙo min form da guidelines da receipt, ko da minti 2 zuwa 3 Baba Sidi zai ce wani abu game da abubuwan da aka tara. Shi ma na so mu kira accountant ya ce wani abu, amma za mu ɗauke masa saboda maganar lokaci da shan ruwa. Amma dai ina sanar da ku zuwa yanzu, in Allah ya so, kai tsakanin kuɗi Da kayayyaki da aka samu aka tara a wannan cibiya ba su gaza miliyan 33 ba. Kuma muna nan akan rabonsu a hankali, ba wai sai an gama a raba ba, ana yi ana rabawa ne, kuma muna dibin inda ya fi cancanta tsakani da Allah. Mu huruminmu babba, kamar yadda na sha faɗi, shine mu ɗin masu da'awa. Baka duk inda muka ji labarin mai da'awa wanda ko yana cikin wani hali na tagayyara ko kuma Allah ya karɓe shi, iyalansa na cikin buƙata, to nan ne muke zuwa mu mantar da su talauci. Jiya muna zaune da su Malam Bello, mu da yawa, wata ta bugo, ba san wace ce ba, na sa hands free, na ɗauka ma fatawa za ta yi. Ta ce, "Malam, an kawo saƙon, wallahi rabon mu da muga abinci irin wannan tora sun mai gidanmu." Na ce, "Shekara nawa?" Ta ce, "Shekara 12." Haka kai Malam Bello ko ba? Shekara 10 ba su taɓa ganin tarin abinci kuma mun haɗa da kuɗi irin wannan ba. To ni ina ga shine amfanin abin da kuke tara. Don haka har yanzu ba mu rufe ba, ku ci gaba. Allah ya saka da alkhairi. Ɗazu wani bawan Allah, Honorable Abdullahi wane ne, ya kira ni, yana ba da shara kuma yana alkawarin duk wata ya ce wannan asusun ya ci gaba maimakon Ramadan kawai. To gashi muna da takaful, in kuma muna da asusun marayu na daban, kaga wannan alheri ne bisa alheri. Honorable Abdullahi waye yake? Ya kira ni bayan la'asar. Da yake ban saba da yin waya da shi ba, ban riƙe sunansa ba, amma na yi saving lambar. Honorable Abdullahi Tsamaye na majalisa ne ko? Na daɗe yana jin sunansa ga rediyo amma ban san shi ba. Ala kulli halin, baba ka taso kai, na majalisa ne ko? Baba, ka taso kai bayani game da takaful ɗin nan, taƙaice minti guda ko biyu saboda babu lokaci, babu lokaci. Muna so a ƙarfafi jama'a su ƙara sanin takaful ɗin nan kuma su shigo a cikinsa. Target ɗinmu ga takaful shine mutum 1000 waɗanda tsakanin da Allah duk wata za su ba da naira 1,000. Nawa kenan a wata? Miliyan 1. In ya zan duk shekara in mun rabu ga azumi, kafin azumi zuwa muna da miliyan 12. Jama'a, menene ba za mu iya yi ba? To kuma muna iya fiye da haka da mun so. A hakan ya kamata a samu iri na ne, ni 10,000 nake bayarwa duk wata. Baba sai daga baba nawa kake bayarwa? Baba na ba da 5,000. Akwai masu 5,000 5,000, akwai masu 3,000, akwai masu 2,000. To in dai muka samu wannan 1 miliyan duk wata, ya zanga shekara muna tara miliyan 12. Abinda ba mu yi ba mu tashi ba ne. Baba, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da yake lokaci ya tafi, muna su musar da mutane makasudin manufofi da kuma ƙa'idodi na wannan takaful. Yana da kyau membobi masu ba da gudunmuwa ga wannan asusu su fahimci waɗannan ƙa'idodi. Na ɗaya shine ba makasudin wannan asusun a samar da riba ga wanda yake zuba jari a ciki ba. Sadaka ce ake badawa don a taimaka ma 'yan uwa. Kowa na iya zama memba na wannan matsawar dai ya gamsu da ainihin manufofin wannan ƙungiya. Sannan duk wanda ke son ya zama memba a cikin wannan, to wajibi ne ya sayi fom wanda ake saidawa kan naira 2,000 kacal. Sannan kuma aƙalla ba aksara ba, wata duk ya rinka ba da gudunmuwa ta naira 1,000. Amma in mutum na buƙata yana iya ba da fiye da haka nan. A sannan amfanin da mutum zai yi akan wannan shine, idan har Allah ya sa ya cikawa ta same shi, to wannan ƙungiyar, wannan asusun yana da niyyar ya ɗauki nauyin wasu daga cikin yaran da ya bari, gwargwadon halin da asusun yake da shi da kuma gwargwadon irin gudunmuwar da ya ba da. Abin nan, shugabannin wannan za su zauna su tattauna su duba dangane da abin da mutum ya tara da abin da asusun yake da shi, a ga irin taimakon da za a yi mishi. Sannan mutum ba zai iya janyewa ya zaman shi ba in ya fara. Duk wanda ya fara ana sa rai ya ci gaba. Sannan idan mutum ya ɗauki wata 6 bai zuba komi ba, to za mu ɗauka cewa kamar ya jaye kan shi daga wannan asusu. Saboda haka ko wani abu ya faru bai da wani abin zai kilemin. Amma wani lokaci ana duba wasu dalilai da hujjojin da yasa haka ta faru, amma dai in babu wani sanadi, to wannan ba abin da za a yi mishi. Duk abin da aka samu na riba daga wannan asusu, Shugabannin wannan abubuwa su za su zauna su tattauna su ga ya kamata a yi da su. Sannan kuma ko da mutum ba memba ba ne na wannan, idan buƙata ta kama na a yi wata hulɗa shi ta kasuwanci, ana iya yi. Saboda haka a taƙaice a kan kallahu, wannan su ne abubuwan da aka tanada.
To baba, mun gode ƙwarai, amma nan zan ƙara sharhi. Wanda ba memba ba na takaful ana iya hulɗar kasuwanci da shi, amma ba a ɗiba kuɗin takaful a ba wanda ba memban takaful ba. Iyalan wanda ba memba na takaful ba ba su cin ko sisi a wannan asusu. Kun fahimci wannan? Amma kasuwanci ana iya ɗaukan miliyan 5, miliyan 6, miliyan 10 a baka, ka je ka yi kasuwanci, ka zo mu raba riba da kai. Amma mutum ba zai mutu a ce da Allah ku tallafa masa daga takaful ba, sai in mai gidan wannan da ya mutum, mai gidan wannan yaron da ake so a taimaka ma, idan memba ne na takaful. Kun ga jiya mun faɗa muku wani gaba ɗaya 33,000 ya zuba, amma 250,000 muka ba iyalansa gudunmawa. Sannan muka ba su 250,000 cikin wani asusu da kuke tara. Sannan kuma muka ce bayan sallah a rubuto mana bayani game da sha'anin karatun su, mu game za mu. Duk da yake bai cika ƙa'ida, me bai cika ƙa'ida ba, shekara 2 babu ɗuriyarsa, yana da rai har wata 6 da suka wuce. To amma dai mun yi la'akari da kyautatawa da cewa baya nan bale a tambaye shi mai dalili. Amma duk wanda ya wata 6 bai zuba komai, to za mu ɗauka ya janye. Don haka ‘yan uwa, ina ba da shawara da wanda ‘yan jihar Sokoto da wanda ba ‘yan jihar Sokoto ba, ku yi rajista da wannan takaful, alheri ne gare ku, amma ku yi da niyyar sadaka, ba da niyyar ku ku ci moriya ba. A nan ya kamata mu dakata. Allah ɗauke sarki ya sake haɗa mu da alkhairi. Gobe za mu zo don amsa tambayoyi da kuma open discussion, musamman da masu itikafi da sauran wanda ke isowa. An zo da forms in akwai masu buƙata. Da girma sarki malamai, sai a rufe mana da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.